Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da warhaka, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai, shirin da har kullum ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kafiran Maka a lokacin da suka karya masa haƙori a yaƙin Uhudu. Ƙasar Nijar ta fara wani taron nema wa ƙasar makoma, ciki kuwa har da yi wa sojojin ƙasar afuwa. Wasu matasa maza da mata sun gurfana gaban kuliya bisa zarginsu da laifin yawon dare da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wani dilan ƙwaya da ake zargin yana sayarwa da 'yan ta'adda makamai ya faɗa komar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Hanshakin mai kuɗin nan na duniya, wato Bill Gates, ya bayyana nadamarsa bisa yadda ya fifita neman kuɗi akan neman ilimi a farkon rayuwarsa. Da ka zamo gangaren a matakin boko da kuma ka zamo AA Rano a matakin kuɗi, wanne ya fi? Ku dai biyo mu a cikin shirin na Taska na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan gabatar. Ku biyo mu.
Ka ba mu gero Allah, ka ba mu dawa, ka ba mu alkama 'yan bakin ruwa.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40. Haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
A noma gero sana a noma dawa, a noma alkama 'yan bakin ruwa.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana addu'ar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kafiran Maka a lokacin da suka karya masa haƙori a yaƙin Uhudu. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Bayan an kashe masa Sayyidina Hamza radiyallahu anhu da sauran sahabbai radiyallahu anhum har 70, kuma an karya masa haƙorin gaba sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma waɗanda suka yi masa wannan ɗanyen aiki bautar gumaka suke, amma waɗannan dalilai ba su sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu mummunar addu'a ba. Hasali ma dai kyakkyawar addu'a ya yi musu, kamar yadda addu'ar ta zo a hadisin Bukhari da Muslim.
Inda ya ce da su, "Allah ka gafarta wa ‘yan uwana na ƙabila domin ba su sani ba." A nan za mu gano cewar idan ɗan uwanka yana cikin ɓata, ko ka kira shi zuwa wani aikin alkhairi ya ƙi ya amsa, to ba mummunar magana ko habaici ko mummunar addu'a za ka yi masa ba, sai dai a yi masa kyakkyawar addu'a kuma a yi masa uzurin bai sani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa mutanen Makka wannan uzurin. Mu sani, idan har ka ga dan mutum ya kira ka zuwa ga wata fahimtar addini ko wani aiki na alkhairi ka ƙi amsawa, ya koma yana baƙaƙen kalmomi a gare ka, to haƙiƙa ba da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake koyi ba, wani son zuciyarsa da ke cikin zuciyarsa ya tafi aikatawa. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ya sa mu koyi da halayen manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama sai kuma huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallatan Juma'a daban-daban a nan Kano. Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka shine ya leƙa masallatan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Jami'ul Abdul Kasim da ke unguwar Farawa, wanda na'ibin limamin masallacin wato Malam Muhammad Awal ya jagoranta, har ma ya gina hudubarsa ta wannan rana akan cewa yana da kyau mu ƙara karatun ta nutsu akan yanayin furta kalami ga 'yan uwanmu musulmi, wanda ya ce yayin da za ka yi furci akan ɗan uwanka, to ka yi masa kyakkyawan furci mai kyau a tare da shi.
Kar ka yadda a matsayinka na musulmi ka furta abin da za ka raba kan al'umma. Raba kai, ka cutar da manzon Allah, ka ci amanarsa. Idan ka faɗi kalmar da za ta kawo saɓani cikin musulmi, to ka ci amanar manzon Allah. Kai ba musulmi na ƙwarai ba ne ba. So ake kullum kalmar ka ta zama cewa in ka fitar furta za ta haɗa kan musulmi ne, ta ƙara musu soyayya a junansu. Wannan shi ake nema ga dukkanin musulmi na haƙiƙa. Sannan kuma 'yan uwa, shi musulmi na haƙiƙa shine waɗanda a jama'a na kusa da shi suke amfana, bayan Allah suke amfana da shi. Idan wata dama Allah ya baka, kaga a ga kana amfanar da al'umma ne, na basira ne, hikima ne, dukiya ce, komai da Allah ya maka ni'ima da shi, a ga kana amfanar da musulmi da shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, khairun nas man yanfa'un nas, mafi amfanin mutane wanda yake amfanar da mutane.
Daga can masallacin Juma'a na Ibadur Rahman kuwa da ke unguwar Sabon Mandawari a karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin Dr. Gwani Shau Abdullahi Bichi ke jagoranta, shi ma ya gina hudubar tasa akan jan hankali dangane da abin da muke yi na kurakurai a rayuwarmu da muke yi, da ya ce mu ƙara himma gun yin nafilfili da kuma istighfari domin samun yafiya a gun Allah.
Matsayin tuba a musulunci wajibi ne, ya zama wajibi ga kowane musulmi, ga kowane mumini, ga kowane muhsini, kai har ma kafirai su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda umarni ne na Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Sannan a wani wajen kuma ga hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ce tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiru, ku nemi gafararsa, fa inni atubu ilaihi, ni kaina ina neman tuba, ina tuba gare shi, wa astaghfiruhu, ina kuma neman istighfarin sa, kullu yawmin, a kowane wuni, a kowace rana, ya ce mi'ata maratin, kamar sau 100, au aksar min 70, ko kuma sama da sau 70. Kuma sabon manzon Allah sun shaida cewa ai yana yin istighfari a zama ɗaya ma, ba ma wai a wuni ba, sama da guda 100. Sun tabbatar da haka domin suna jin sa. Kuma in ya tashi istighfarin sa yakan ce subhanallahi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilaih. Shi matsayin wato tuba a musulunci yana da fa'ida, domin na farko idan in ka tuba zuwa ga Allah, Allah yana son ka, zai nuna soyayya ka gare ka. Sannan kuma fa'ida ta gaba, zai ƙirga ka a cikin bayinsa na gargaru waɗanda suke masu tuba zuwa gare shi, sannan kuma masoyansa.
A ƙarshe ya kiran al'umma da mu ƙara himma a cikin wannan wata da kuma wata mai kamawa na Ramadana gun yin addu'o'i domin samun daidaito a al'amuranmu da muke yi na yau da kullum. Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
A gaida Aminu, Allah kuma ya nuna mana wata Juma'ar mai zuwa. Masu sauraro, a nan kuma hanshakin mai kuɗin nan ne na duniya, wato Bill Gates, ya bayyana nadamarsa a fili bisa yadda ya fifita neman kuɗi akan neman ilimi tun farkon rayuwarsa. Wakiliyarmu Hajarat Attahir Jibrin na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Gaskiya gwara in zama professor.
Ba ka son ka zama mai kuɗi?
Ana sa ai kuɗi daga Allah ne, in Allah ya so ka zama.
Kai ilimin naka na gaba da kuɗi shi.
Insha Allah.
Shi ne ra'ayinka?
Eh.
Gwara dai kamar AA Rana.
Kin fi son kuɗin?
A na fi son kuɗin, me za a yi da professor? In ina da kuɗin zan nemi kwalin professor ai.
Masu iya magana dai kan ce mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, yayin da mutane da yawa a wannan zamani kan baiwa neman kuɗi ko tara dukiya fifiko fiye da komai. Wasu ma kan neme ta ta hanyoyin da basu dace ba tare da fifita ta akan addininsu da ma rayuwarsu. Sai gashi ɗaya daga cikin mutane mafiya arziki a duniya, wanda ya ma taɓa kasancewa mutum mafi tarin dukiya a faɗin duniyan nan, wato Bill Gates, ya fito ƙarara ya bayyana nadamar yadda ya guje wa makaranta tare da tsunduma harkokin neman na gwamna masu gidan rana, duk da cewa gujewar da ya yi a farko ya haifar masa da ɗa mai ido, domin kuwa tarin arzikin ya kai shi ga matsayin da ko ilimin ya tara ba lallai ya kai gare shi ba. Tarihi ya nuna cewa Bill Gates ya gudu daga makarantar Harvard, kana ya buɗe kamfaninsa na Microsoft tun yana ɗan shekara 20 a duniya, wanda hakan ne ya zama sanadiyar kaiwa matsayin da yake a yanzu, na ɗaya daga cikin hamshaƙan masu kuɗi a duniya, 'yan sahun farko. Wasu daga cikin al'umma na ganin hakan wata alama ce ƙarar da ke nuna fifikon ilimi akan tarin dukiya, wasu kuma na ganin cewa Bill Gates bai taɓa ɗanɗana rayuwar talauci ba ne, shi yasa yake wannan zance, ma'ana kuɗi ya sani bai san talauci ba a ra'ayin wasu. Sai dai kuma mutane sun yi ta tofa albarkacin bakinsu game da wannan kalamai na Bill Gates, inda wasu suka yi ta bayyana ra'ayoyinsu saɓanin abin da shi Bill Gates ya faɗa. Akan hakan ne Taska ta ji ra'ayoyin al'umma dangane da wannan batu. Ka zama AA Rano da kuma ka zama professor, wani kake ganin ya fi maka?
Gaskiya gwara in zama professor.
Ba ka son ka zama mai kuɗi?
Ba na sa, ai kuɗi daga Allah ne, in Allah ya so za ka zama.
Kai ilimin naka na gaba da kuɗi she.
Insha Allah.
Shi ne ra'ayinka?
Eh.
Ni ma haka take da izinin Allah.
Kai yanzu ka zama AA Rano gwanda ka zama professor?
Kwarai kuwa.
To yanzu yar uwa, da ki zama mai kuɗi kamar AA Rano da kuma ki zama professor, wanne kike ganin ya fi?
Gwara dai kamar AA Rano.
Kin fi son kuɗin?
A na fi son kuɗin, me za a yi da professor? In ina da kuɗin zan nemi kwalin professor ai.
Zama AA Rano da ka zama professor, wanne ya fi maka?
Gaskiya gwara in zama AA Rano.
AA Rano ya fi maka?
Eh, ya fi mini.
Gaskiya gwara in zama AA Rano. Ya yi kuɗi ya fi. A gaskiya kuɗi ya fi. Ai ana son kuɗi sosai da sosai, da kuɗin nan fa ake neman ilimi.
Da fatan masu sauraro su ma za su turo mana da ra'ayinsu dangane da wannan rahoto. Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai.
To a gaida Hajara, ke kuma me kika zaɓa, kuɗin ko ilimi? Yanzu haka dai wasu matasa maza da mata su 22 sun gurfana gaban kuliya bisa zarginsu da laifin yawon dare da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wakilinmu na Taska, Hassan Umar Gwammaja, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Matasan su kimanin 22 maza da mata an gurfanar da su a gaban babban kotun majistiri mai lamba 35 da ke zamanta a Noman Salan a jihar Kano, wacce mai shari'a Huda Haruna take alƙalanci. Bisa zarginsu da laifin yawon dare da tada hargitsi a cikin al'umma da hana al'umma zaman lafiya da kuma shan miyagun ƙwayoyi. Bayan karanto musu takardar tuhumar ce nan take suka amsa zargin da ake musu. Ita kuwa lauyan gwamnati da ke a gaban kotu, Barista Sadiya Gambo, ta umarci kotun ta yankewa waɗanda ake zargin hukunci tunda sun ansa laifin da ake zargin da kansu. Barista Sani Yahaya shine lauyan waɗanda ake ƙarar, ya roƙi kotun da ta ba da dama a haɗa kai da hukumomin da laifin ya shafa akan waɗanda ake zargin. Ita kuwa kotun ta amince har ma ta ba da belinsu tare da ka'idar kowace sai iyayenta sun zo da katin shaidar ɗan ƙasa domin tabbatar da cewa kowace iyayenta ne shaƙiƙai. Fitowa daga kotun, Taska ta tattauna da lauyan waɗanda ake zargin.
Kame aka yi na yara kala-kala, wasu an kama su akan hanya, wasu kuma tabbas an kama su a gurin da ake aikata laifi, kuma musamman ma abin da ya shafi kamar yadda kake gani matasa ne mata da maza. So based on that muka gaya wa kotu cewa musamman yara mata ɗin ta duba sai muke ganin rayuwar matan idan muka ce za a yi amfani da kawai tsare su a prison a matsayin shine ake ganin za a yi reforming ɗinsu. To mun sanar da kotu a yau cewa ta ba mu dama mu yi magana da Hisbah Board da kuma Kano State Ministry of Women Affairs a shiga rayuwar su matan, musamman a ba su koya musu sana'a, wacce take so ta yi aure a kira iyayenta a zauna da su a mayar da ita gida ta je ta yi aure. Akan haka ta ce ta ba da su beli.
Ita kuwa wata uwa da ta zo domin karɓar belin yarta ta shaidawa Taska cewa.
Fatima, mazoniyar Rima Ozuna, wallahi na zo ne saboda yarinya. Kotu ta min taimako, Allah ya taimake ni kamar yadda ya taimake su su bani yarinya ta koma hannu.
To idan kunne ya ji, gaggan jiki ta tsira. Allah ya kyauta. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai.
To amin Hassan, Allah ya shirya mana zuriya. Masu sauraron mu, kada ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM.
Kafin dai shirin na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, kwalejin al'umma tare da haɗin gwiwar Federal University Dutsin Ma na godiya ga Allah tare da farin cikin gayyatar ilahirin al'umma zuwa wajen taron ƙaddamar da rantsar da sababbin ɗalibansu domin fara karatun digiri karo na biyu na shekarar 2025. Haka kuma hukumar AKO za ta ƙaddamar da mujalla ta ilimi karo na farko mai suna AKO Journal, wanda farfesoshi da daktocin ilimi suka yi tarayya wajen rubutawa da tacewa don samun ingantaccen ilimi a kowane mataki. Manyan baƙi da za su halarci wannan taron sun haɗa da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma kwamishinan ilimi mai zurfi na jiha, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai martaba san Kano Khalifa Malam Muhammad Sunusi na biyu, da ajiyan Kazaure Alhaji Nu'uman Barau Ɗanbatta MNI OON, da mai girma sarkin ban Kano Dr. Mansur Muktar Adnan OFR, sai uban taro Vice Chancellor Federal University Dutsin Ma Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi, babban mai kaddamar da mujallar ta Ako Journal a Sheikh Ali bin Muhammad Albarnawi. Za yi wannan taro a ranar Lahadi 23 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 da ƙarfe 10 na safe a babban ɗakin taro na Murtala Muhammad da ke makarantar sakandare ta Gwale, daura da police station ta Gwale. Allah ya bada ikon zuwa, amin. Sanarwa daga Hajiya Laurata Ado Diso, retired PS, shugabar kwamitin matriculation a madadin kwamitin gudanarwa ta Aminu Kano College of Education, AKO.
To madalla. Yanzu haka dai shugabar Wofan Hajiya Salamatu Garba da haɗin gwiwar Mastercard Foundation sun tafi da 'yan rakiya 17 daga ƙasar nan zuwa taron wuni 5 kan koyar da yadda ake bunƙasa zaman lafiya a birnin Doha na ƙasar Qatar. Da take jawabinta a matsayin jakadiyar zaman lafiya a wurin wannan taro, shugabar Wofan Hajiya Salamatu Garba ta ce talauci na sahun gaba wajen zama silar rashin zaman lafiya. Kad daina jaku da nisa, ga wakilin Taska Ɗayyab Umar Mai Rano da ci gaban wannan rahoto.
Da take jawabi a wurin wannan gagarumin taro, shugabar WOFAN Hajiya Dr. Salamatu Garba ta ce yawanci akan manta da matsalolin da suke haddasa rashin zaman lafiya kamar talauci da amfani da kalmomi na tunzura mutane marasa sulhu a cikinsu ga wasu ƙabilu. Wannan ce ta sa ta yi iya ƙoƙarinta wajen ɗaukan mataki na bunƙasa rayuwar al'umma don maganin talauci tare da shirya wannan gagarumin taro don a samu nasara.
To ire-iren hanya ni da na ga ya kamata mu tunkari wannan abun, wanda a dalilin wannan tattaunawa da muka yi ya haifar mana da babban taro da in Allah ya yarda sati na gaba za a haɗu a Abuja, a haɗu da jama'a ga baki ɗaya masu ruwa da tsaki a wannan harkar zaman lafiya ta kowace fanni, hatta hanyoyi wanda ma canjin yanayi ya haifar mana, mu tattauna a kai mu ga ta yaya za mu nemi maganin wannan ƙalubale da duniya take fuskanta.
Shugaban jaridar Solas Base Alhaji Abdullatif Abubakar Jos ya ce ya samu ilimin da bai taɓa samun irinsa ba a wurin wannan bitar.
An koya mana abubuwa na mu'amala da mutane. Kuma in mutum zai yi magana, isan abubuwa da ya kamata ya fada da zai ba da tashi hankali, kuma zai nuna cewa mutum yana girmamawa wanda yake magana da shi. Saboda girmamawa mutane, in ka ba mutum girmamawa, shi dole shi ma zai baka abin da rayuwa yake dosa da shi. Kuma in muka fahimta duk wannan, in muka mai da shi kuma wurin aikinmu, zai taimake mu wajen ci gaba kuma wajen mu'amala da abubuwa da muna yi.
Hajiya Rakiya Abdu na Abdu kuwa jami'ar Wofan ce a jihar Kaduna, ita ma ta bayyana irin amfanuwar da ta yi a wannan bitar.
Wani ilimi ne da ka same shi na entrepreneurship, duk da dai ka yi shi as a course, but baka yi emulating din shi ba, ko in ce baka yi absorbing sosai ba irin da aka yi wannan bita, saboda bitan nan gaskiya is very good. And kuma insha Allah in muka koma za mu je mu ma mu impacting din step down to sauran XMS wares ɗinmu da kuma farmers insha Allah.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida Ɗayyabu, sannan ka da ƙoƙari. To da yake an ce kyan alkawari cikawa, masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora kan tarihin kasuwan nan, wato kasuwar Kurmi. Wakiliyar tarihin kasuwannin Aisha Shehu Ƙofar Waika na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Masu sauraro, kun dai ji a shirinmu da ya gabata, Sarkin Kasuwar Kurmi Malam Abdullahi Mai Kano ya bayyana wa masu sauraro irin ci gaban da kasuwar Kurmi ta kawo a harkokin kasuwanci da ma yadda ake zuwa cin kasuwar daga wasu ƙasashen, inda tasilar kasuwar yaruka da dama suka karɓi addinin Musulunci. To mai sauraro, za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Burtali suke zuwa da ƙasashensu, su biyo burtali zo daga nan su sauka a wannan ƙasa a busashe, a kan busashe. Sannan ba abin hawa, ba a ƙarfan nasara. Sannan nasara ma bai ma zo Afirka ba ma, ballantana a ce za a da sauransu. Su zo su baza kolin su a wannan kasuwa, su share ciyawa. In sun baza kolin su, su kuma akwai abubuwa da suke zuwa suke saye irin namu wanda muka gada iyaye da kakanni, su kuma su zo su sayi namu su juya.
To mai sauraro, sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora da ci gaban tattaunawar tamu da Sarkin Kasuwar Kurmin ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa, Aishat Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
An gaida Aisha, sannu da ƙoƙari. Kowa dai ƙi ji aka ce ba ya ƙi gani ba. Domin kuma masu sauraro, hukumar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ce reshen jihar Sokoto ta yi ram da wani riƙaƙƙen dilan miyagun ƙwayoyi, har ma ana zargin yana saiwa da 'yan ta'addan makamai. Ga dai wakiliyarmu Nafisa Isa Muhammad da ci gaban wannan rahoto.
Jami'an tsaron hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi sun sami nasarar kama Hamza Suruddubu a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto, wanda jami'an tsaron ke nema ruwa a jallo. Suruddubu ana zargin sa ne da siyar da ƙwayoyi da makamai. Ya shiga hannu ne bayan da jami'an tsaron suka kai wani samame ne a ƙaramar hukumar Isa ta jihar Sokoto. An dai kama shi ne da tarin bindigu da alburusai da ƙwayoyi, inda kuma nan take ya amsa laifinsa. Jami'an tsaron na ci gaba da kai samame maɓoyar 'yan bindiga ta jihar Sokoto. Hukumar NDLEA ta ce da zarar ta kammala bincike za ta gurfanar da su a gaban kotu. Fatan Taska a nan shine Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
An gaida Nafisa. Yanzu kuma sai rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na dauri wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati, tare da wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman.
Mai sauraro, kamar yadda muke kawo muku jerin sana'o'in nan na dauri a kowace Juma'a. Yau ma ga mu da sana'ar nan ta fawa, wacce sana'ar fawa tana daga cikin daɗaɗɗun sana'o'i na Malam Bahaushe wanda ya gada tun kakanni da iyaye. Masu yin wannan sana'ar ana kiransu da mahauta. Sana'a ce da ake yanka dabbobi domin sayar da nama ga mabukata. Shi dai naman ana sarrafa shi ta hanyoyi kala-kala, wani naman ma a je a yi tsire da shi, wani kuma balangu za a yi, wani kuma a dafa a gida, wani kuma kilishi za a je a yi. Daga cikin kayan sana'o'in fawa akwai wuƙa da tire da baho da gungume. Haka Taska ta samu ziyartar katafariyar kasuwar sai da nama ta Kano Abbatuwa, inda muka zanta da sarkin fawar.
Sunana Alhaji Isiyaku Alamulani ne, sarkin fawan jihar Kano. Duk wanda ka gani a cikin inuwa, to kafin ya shiga inuwar ya sha rana. Babban abin da yake damun yaranmu ko da yaushe suna da buƙatar jin daɗi da samun irin quick money, yanzu yanzu mutum ya ce ya samu kuɗi. Don haka nake jan hankalin matasanmu, do Allah ku dogara da sana'a duk ƙanƙantarta ko yaya take, in dai aka san za a ci a sha a yi sutura, to a dogara da ita.
To ai dama Hausawa na cewa kowa ya rena sana'ar gidansu, to ta gidan wasu ma ba za ta yi mai ba. Abdulhamid Ma'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To a gaida Abdulhamid, sannu da ƙoƙari, ya kuma kamata matasa su farka. Yanzu haka dai ƙasar Nijar ta fara wani taron nema wa ƙasar makoma, ciki har da yi wa sojoji afuwa tare da neman ƙara wa shugaban ƙasar shekara 5. Daga Nijar ɗin, Alhaji Isu Mamman ya tattauna da wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa.
Alhaji Munzali, gaskiya ne an yi taro daga ranar 15 zuwa 20 ga wannan wata na Fabrairu. Zama na shawarwari wanda ya shafi duk wani abin da ka sani Na wannan ƙasa ta Nijar wanda mutane suke so su ga an warware shi, shine aka tattauna, inda aka girka kwamiti biyar wanda yake kula da kowane ɓangare: ɓangaren manoma da makiyaya ne, ɓangaren harkar kasuwanci da haɓaka tattalin arziki ne, ɓangaren da ya kula da harkokin siyasa ne, da dai duk wasu abubuwa dai da ya kamata a ce an tattauna, duk an tattauna su. Kuma su wannan abin da suka rubuta yanzu, waɗanda a shugabannin wannan kwamitoci za su koma su tace su nan zuwa 7 ga watan Maris, kuma su miƙa wa Majalisar Ceton Ƙasa, sannan su sai su ɗauki mataki. Kuma an baiwa shugaban ƙasar dama ya yi shekara 5, wato banda wannan watanni 19 da ya yi kan mulki, an ƙara mai wasu shekara 5, kuma ana iya a sake sabunta su in ya yi shekara 5.
To a gaida Munzali, Allah kuma ya daidaita. Allah sarki. A nan kuma wani bawan Allah ne ya shigo ɗakinmu na taska, inda yake neman taimakon al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da a taimaka masa da kuɗin da za a cire masa ƙarfe a ƙafarsa, wanda ya ce tsawon shekara ɗaya kenan ƙarfen yana ƙafarsa. Sai dai yanzu da ya koma asibiti, likita ya ce sai an cire masa sannan zai samu lafiya ya dinga samun bacci. Ka daina ja ku da nisa, ga zantawar shi wannan bawan Allah mai neman taimako da wakiliyarmu Hajarat Attahir Jibrin.
Abin da yake tafa da ni, ni ne Sale kafin Taladin Makole. Kuma Allah ya ɗora mun haɗari, mai babur ya kaɗe ni. To yau an sa mun ƙarfe tsawon shekara guda da wani abu, ƙarfen bai fita ba. Kuma na biya kuɗin aiki, likita ya ce sai na nemo kuɗi kamar 150 wanda za a yi treatment ɗina za a cire. Kuma ba ni da kuɗin. Ɗaya a cinyata, ɗaya kuma a kwaurina. To saboda haka nake neman jama'ar Annabi su taimaka min yanda Allah ya taimake su da wanda Allah ya ba shi dama a taimake ni a raba ni da wannan ƙarfin. A taimaka mun a raba ni da wannan ƙarfin. Na yi iya ƙoƙari na, abin da nake da shi duka ya ƙare.
To an gaida Hajara, Allah kuma ya sa a dace. A nan kuma ana cikin wani direban mota ƙirar Golf wadda ta taso daga Takai zuwa nan Kano, inda aka yi mantuwar wata baƙar jaka ɗauke da wasu takardu a cikin motarsa. Mallakan Malam Salisu Nuhu, shugaban sashin ayyukan gayya na ƙaramar hukumar Takai. Don haka ake roƙon direban wannan mota ko wani fasinja idan ya ga wannan jaka da ya kai ta ofishin ƙaramar hukumar Takai ko ofishin Hisba ko ofishin 'yan sanda mafi kusa, ko kuma a buga wannan lambar waya 07060799999. Allah ya sa a dace. Duka duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara min sautin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.